Da aka kama wa'annan mutane wa'anda su ne ake amfani da su ana shigo da makamai iri daban-daban da ake hallaka al'umma. To alhamdulillah, na farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Na biyu, ina ƙara godiya ga duka jami'an tsaronmu da suke bakin ƙoƙarin su tabbatar da cewa duk irin waɗannan mutane da ke kawo mana illa a wannan jiha tamu, Allah ya tona musu asiri kuma suna shigowa hannu. Ina tabbatar maka gwamnatin Zamfara tana kashe kuɗi masu yawa zuwa ga 'yan sanda, sojoji da su kansu jami'an farin kaya don tabbacin cewa suna aiki yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah ina gani cewa suna wannan aiki. Abin daɗi shine kama irin wannan mutane wanda kuma za mu ci gaba da ba su taimako kamar yadda muke yi har sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi a wannan jiha.
Me kiran ku ga gwamnatin tarayya domin inganta tsaro, musamman a boda inda ake shigo da waɗannan kayayyaki?
Abin da zan iya cewa kullum shine za mu ƙara.